Ta masu sauraro, Mifa ce ta dawo muku da ci gaban ƙayataccen littafin nan mai suna Kyawu Na Jarabta Ta, episode 37. Idan masu sauraro ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Asad bayan ran shi ya ɓaci ganin Du'a ta sako ta shigo ɗakin Dad da ɗamammun kaya a jikinta, kowa ya zuba mata ido. Muka ji inda ya zo ya bi ta har saman ɗakin Ammi ta gaggaya mishi magana. In za mu ci gaba, mun ji mun tsaya ne a inda muka ji Dad ya ƙwala mata kira tana kuka, ta sauri ta fara goge kukan nata. In za mu ci gaba, kada ku manta masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Daulai TV. Bayi ta shiga da sauri ta wanke fuskanta, ta sa towel ta tsane fuskan, duk da haka da idanunta sun nuna alamun ta yi kuka. Sannan ta fito daga bayin, har ta sa hannu za ta buɗe ƙofar ta fita kuma, hakan nan kuma sai ta kasa fita. Dawowa ɗakin ta, ta ja hijabinta da ke kan dadduma ta saka kawai, sannan ta fito ta sauka ƙasa tana ƙaƙalo murmushi ganin Dad a falo zaune kan kujeran shi, ga Sharif a gefen shi, sai Ammi da ke zaune tana mishi slicing fruit. Ganin ta ya sa Dad ya ce, "Allah sarki yarinya, baiwar Allah, gashi nan har idanunki sun yi ja, ya sa ki kuka ko?" Da sauri ta girgiza kai tana ƙarasowa gaban shi ta ce, "Gani Dad." Murmushi ya mata sosai, ya nuna mata kujeran gefen shi ya ce, "Zauna, I have something for you. Sharif, ɗauko min wata 'yar jaka nan a ɗaki na." Ammi murmushi tana yankan abubuwan da take yi. Dad ya sake duban Du'a ya ce, "Asad wutan masifan shi fa da ke cikin shi ya sa ya dawo kamar mahaukaci ma. Kin ga barin ma gidan yayi fa, ko ina ya je oho. Allah ya sa shi ba yaro bane ba, ba bako bane ba a garin, balle ma in damu in ce ko zai ɓata ne dan gidansu. Ko ma ina ya je dole shi ya dawo, dan ina da zuwa asibiti gobe kuma dole ya damu tafi." Fitowa Sharif ya yi da jakan tashi, bai ma san lokacin da Dad ya ɗauko jakan ba. Hannu Dad ya miƙa mai ya ce, "Ba ni ka gani Sharif, na matar ɗana kyauta." Bashi ya yi, buɗewa Dad ya yi, sannan ya ciro wani sabon MacBook a kwalin shi ya miƙa wa Du'a, yana murmushi ya ce, "Tada, it is yours, my pretty daughter in law." Murmushi sosai Du'a ta yi ta ce, "Dad la, oh my God Dad, ya yi kyau sosai, na gode." Ta kalli Ammi ta tashi da sauri za ta wajenta. Da sauri Dad ya ce, "Ina zaki? Ai ba mu gama ba." Da sauri ta waigo ta kalle shi ta ce, "Zan je na nuna ma Ammi ne." Murmushi Ammi ta ce, "Koma ya gama baki sai ki zo mu gani, yar Daddy." Ɗan murmushi Sharif ya yi abin shi ya wuce dining don haɗa kofi. Sake buɗe jakan Dad yayi, ya ciro wasu haɗaɗɗun bangles na zinare guda biyu ya ce, "Ga warwaron zinare, ki kawo hannunki mu gani." Da sauri ta miƙa ma Dad hannunta tana murmushi, feeling so happy. A hankali Dad ya kama hannun nata ya riƙe yana mamakin taushin fatanta, sannan ya sa mata awarwarayen a hankali yana murmushi shi ma yana kallon ta. Haka ya ce, "Haka nake son ki dinga murmushi kina farin ciki kullum, kar ki damu da Asad, gani ga kuma amminki, we will never let you be alone." Tsabagen farin ciki ba ma ta tsaya ta yi godiyan ba, ta tashi ta je wajen Ammi ta ɗaga ma da ta gama yanka fruit ɗin, ta nuna mata hannunta da kuma kwalin MacBook ɗin ta ce, "Ammi, kin ga abin da Dad ya bani." Murmushi Ammi ta yi ta shafa kanta ta ce, "Tubarkalla, a kashe lafiya Du'a." Murmushi ta ma Ammi a hankali cike da so. Ammi ta ce, "To ki je ki ɓoye a ɗaki." Gyaɗa ma Ammi kai ta yi ta tashi ta yi hanyar stairs ta yi sama abinta ta ajiye. Ji dai an buɗe ƙofar ɗakin, da sauri ta juyo, Ammi ce ta shigo. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Kina ɗaki ne ma kina yawo da hijab ɗin? Cire ki huta mana." A hankali ta cire hijab ɗin ta ajiye. Ammi ta ɗan saci kallon wuyanta, sannan a hankali ta kalli wayanta da ke kan gadon ta ce, "Ba ni wayata Du'a, na ɗan yi waya mana." Kallon wayan Du'a ta yi sannan ta juyo ta kalli Ammi a hankali ta saukar da kanta ƙasa ta shiga wasa da yatsunta. Murya can ƙasa ta ce, "Mom, sorry, na fasa wayanki, faɗuwa yayi daga hannuna, wayan ba ma ta kawowa." Shiru Ammi dai, sai kuma ta ƙaƙalo murmushi ta ce, "Shine kike magana haka? Don't worry, anjima zan sa Sharif ya sayo min. Kin sha maganin da na haɗa miki kuwa?" Gyaɗa ma Ammi kai ta yi ta ce, "Eh, na sha." Murmushi Ammi ta yi ta ce, "To zauna ki huta abinki, gobe na fita idan sun tafi asibiti, tunda ba sa zuwa da mu, mu ma ma duba gari ko?" Gyaɗa ma Ammi kai ta yi da sauri tana murmushi. Ammi ta juya ta tafi ta yi hanyar ɗakin Sharif da ke nan saman shi ma. Sharif na kwance yana waya, a yanda ya ga Ammi ta shigo.
Ta faɗa kan kujerar ɗakin, ta ɗaura hannunta akan idanunta tana goge ƙwallon da ya zubo mata. Yasa da sauri ya ajiye wayan nashi, ya tashi zaune ya ce, "Ammi, menene? Jikin Dad ne ya tashi?" Girgiza masa kai tai, ta ma kasa magana sai share ƙwalla da take yi. Da sauri ya zo gaban kujerar da take zaune, yana kallon fuskanta ya ce, "Ammi, menene? Why are you crying?" A hankali ta ce, "Sharif, is Asad." Sai kuma ta fashe da kuka. Cikin kuka ta ce, "Na rasa wanda zan sama Dad ɗinku, na rasa wanda zan sama Dad ɗinku ba lafiya. Sharif, ya zan yi da Asad ne? Eh, wani kalan murɗaɗɗen yaro ne Asad ba." A hankali Sharif ya ce, "Ammi, mai Asad ya miki kuma?" Murya can ƙasa Ammi ta ce, "Ina kicin na aika Du'a fa ta kai ma babanku juice. Wallahi Sharif, ina kicin ɗin sai da na ji tsawon da Asad ya daka ma yarinyar nan, ya kaɗa ta ɗaki. Shine na fito da sauri, ko da na fito na ga shi ma yayi sama, hakan yasa ban bi shi ba. Yanzu fa na shiga ɗakin, kaga yanda wuyan yarinyar nan yayi jajir abinka da farar fata, waya na ita ma fa ya fasa. Is Asad beating that girl ne?" Da sauri Sharif ya kalli Ammi, a hankali ya ce, "No Ammi, Asad ba zai daki matar shi ba, haba, sai ka ce bai da hankali." Shiru Ammi ta ce, "Sharif, ban san wani kalan hali Asad ke da shi ba. Kwanan baya I was so happy dan na ɗauka ya fara santa, wannan kuma da ya fara dukan yarinyar, wallahi ba zan yarda na ma iyayen yarinyar nan, ba zan yarda ba. Na riga na ma iyayen yarinyar nan alƙawari ba zan riƙe ta amana. I love Du'a, dan ba zan taɓa bari ko ɗan ciki na ya ci zalunta ba. Ba ni wayanka ka gani." A hankali Sharif da ke kallon ta ya ɗauki wayan shi ɗaya da ya bari kan gado ya bata. Karɓa ta yi, ta yi dialing ɗin namban Asad, ta kira shi ya kai sau biyar amma bai ɗaga ba. Za ta ƙara kiran shi na shidan ne Sharif ya karɓi wayan ya ce, "Ammi, please let him be, zai dawo, shi ma kanshi ya yi zafi ne." Cikin fushi sosai Ammi ta ce, "Ya zo ya bani takardanta, duk da ya riga ya maida ta bazawara, but that is not the end of life." Wani kalan kallo Sharif ke mata, ganin ranta a ɓace yasa bai ce mata komai ba, kawai sai haƙuri da ya ci gaba da bata. Wasa-wasa har dare yayi, ɗayan dare yayi, Asad bai dawo gidan ba. Washe gari duk suna zaune a dining wuraren ƙarfe 8 suna breakfast, aka buɗe ƙofa aka shigo. Asad ne yana sanye da ƙananan kaya na riga da wando na Puma da kuma dark shade a idanun shi. Duk bin shi suka yi da kallo. Dad da ya kasa daurewa ya ce, "Ai da baka dawo ba. Na ce da baka dawo ba." Ya tsina fuska ya murya can ƙasa ya ce, "Morning everyone." Sannan ya wuce hanyar ɗakin su. A hankali ya buɗe ƙofar, daidai nan kuma Du'a na gama packing plate ɗin dattin da ke ɗakin za ta fito, tana sanye da hijab brown da ya tsaya mata a cinya irin na zaman gidan nan. Ya mata bala'in kyau. Kallo ɗaya ta mai ta ɗauke kai, ta kama dai kamar bata gan shi ba. Ta wuce ta gefen shi, ta sa hannu ta buɗe ƙofa, ita ma ta fice abinta. Ya juya yana binta da kallo, ƙirjin shi na wani irin racing. Ganin ta fito ya sa Dad har wata yar ajiyan zuciya ya sauke. Ya ce, "Je ki ajiye kwanukan ki zo nan mu yi breakfast." A hankali ta ce, "To Dad." Sannan ta shiga kicin ɗin, ita kuma Ammi ta miƙe tsaye a hankali ta yi ɗakin Dad. Buɗe ƙofar ɗakin ta yi a hankali ta shiga, tana kallon Asad da ke warware igiyan takalmin shi. Ganin ta yasa a hankali ya ɗago kanshi yana kallon ta. Murya can ƙasa ya ce, "Good morning, Amina." Bata kula shi ba, bata kula shi ba. Memo da biron da ta gani akan side bed drawer ne Dad ya sa ta yi wajen, da saurinta ta ɗauka, ta dawo ta zauna gaban Asad ɗin, ta miƙa masa tana kallon shi. A hankali ya sa hannun shi ya karɓa yana kallon memo da babu rubutu a cikin shi. Ya ce, "Me zan miki, Ammi?" A hankali ta ce, "Asad, I think dama ni na saka ka auri Du'a ko? Tom ni ɗin ne dai still na baka takardar nan ka rubuta mata sakinta." Wani faɗuwa daga ban shi yayi, sai da pen ɗin ya ma suɓuce daga hannun shi ya faɗi, bai ma san ya zaro idanu ba, but sosai ya zaro idanu yake kallon Ammi ba. Cikin fushi Ammi ta ce, "Let's end this marriage. Da baka so Asad, ai duk da ka riga ka mai da yar mutane bazawara. Ina da yara mata har su uku, wallahi ba zan taɓa yarda mazajen su su wulaƙanta su ba, suna musguna musu ba, har ya kai ga Asad kana dukan Du'a." Da wani irin sauri ya miƙe tsaye yana kallon Ammi speechless. Cikin fushi Ammi ta ce, "Yes, dan ni yarinyar nan ta kwana."
Gashi nan na ga dan ni yarinyar nan da ta kwana tabo ko ɗaya babu a jikinta. Kana shiga ɗakin nan da na shigo wuyanta yayi jajir. Ka san shi farin fata baya ƙarya ko? Asad, sabida kai baka da kunya, under the same roof da kake da iyayenka zaka bugi matarka? An gaya maka bata da gata ne ko bata da daraja ne? Eh, to tana da shi. Asad, wai anya ni ne training ɗinka kuwa? Ka taɓa ganin babanka ya buge ni? Eh, oya, rubuta mata saki uku right now. Let's end this marriage in peace. Ni da kaina zan samar mata wani namijin nagari, wallahi, wanda ya fi ka da komi da komi. Rubuta maza. Ta tsuguna tana ɗaukan biro ta miƙa masa. Kasa miƙa hannu ya karɓa. Cikin fusata ta ce, "Asad, wallahi zan yi mummunan saba maka. Na ce ka amsa ka rubuta mata. Eh, amsa mana." Lips ɗin shi rawa suka fara yi sosai yana kallon Ammi. Ƙirjin shi na wani irin beating too fast. Idan ya rabu da Du'a, shi kan shi ya san ba zai iya ƙara 24 hours yana numfashi ba. Then he will die. "Write it down na ce, Asad." Bakin shi na rawa sosai ya ce, "Ammi, I love Du'a." Kada ku manta, masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Downlight TV. Yana magana sai ga hawaye shar ya fito daga idanun shi. Da wani irin sauri ya ɗauke kanshi ya kai hannun shi ya goge hawayen da sauri. Wani irin sanyi jikin Ammi yayi. A hankali ta sa hannunta kan nashi ta ce, "Asad." Murya can ƙasa ya ce, "Na'am, Ammi." Ba tare da ya juyo ya kalle ta ba. Hannunta ta sa ta kama haɓar shi, ta juyo da fuskan shi ta ce, "Look up, kalle ni nan." Juyo da fuskan shi yayi ya kalle ta a hankali. Idanun shi sun yi jajir. Hannun da ta saka ta karɓa takardar ta ajiye a gefe. Sannan a hankali, while looking at him, ta ce, "Asad, idan kana son yarinyar nan this much, me yasa kake treating nata haka ne? Eh, haba, fi sabilillahi fa, dubi wuyanta fa, Asad. Yarinyar nan matarka ce. Duk duniya babu wanda ya san sirrinka a yau kamar ita. Asad, amana mahaifan yarinyar nan suka baka ita." Sosai Ammi ta mai faɗa mai ratsa jiki. Sannan a hankali ta ce, "Tashi ka je ka bata haƙuri." Tashi yayi a hankali sannan ya wuce ya fita daga ɗakin. Ammi ɗin na bin shi da kallo. Fitowa yayi, duk su Dad suka bi shi da kallo. Du'a da ta fito daga kicin riƙe da cup a hannunta, a hannu na juice ɗin Dad da ya aike ta, ya kalla a hankali kamar an sa shi dole ya magana ya ce, "Kawo min wayan Ammi da ya fashe, Du'a, ina waje." Yana maganan ya juya ya fita. Ba ma Dad juice ɗin yayi ya karɓa yana mata murmushi ya ce, "Yauwa 'yar albarka, je ki ɗauko wayan Ammin ki kai mai kafin ya miki wani masifan. Ki kai mai ki dawo nan, ki kai mai ki dawo nan. Yau har da ke zaki raka mu asibiti ki ga gari ko?" Gyaɗa mai kai tai tana murmushi sannan ta wuce sama tana shiga ɗakin Ammi ta ɗauko wayan ta sako ƙasa. Ammi da ke fitowa daga ɗakin Dad ta kalla ta ce, "Ammi, ya Asad ya ce na kai mai wayan." Murmushi Ammi tai ta ce, "To, kai masa, sai ki zo mu shirya ko, tunda sun ce da mu za su asibitin." Da sauri ta ce, "To." Ta yi waje. Dad na binta da kallo yadda bayanta ke juyawa ta cikin hijabi. Tunda suka zo sai yau ne take fita waje. Wani irin sanyi ta ji, dan garin akwai bala'in sanyi. Ta tsaya tana ɗan kalle-kalle dan bata gan shi ba. Gani ta an buɗe wani ƙofan mota, da sauri ta arta da gudu saboda ta yi da sauri ta koma ciki dan ta ji ɗumi. Tana zuwa wajen motar ta leƙa ta ga yana ɓangaren tuƙi. Miƙa mai wayan ta ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Come inside, I want to talk to you." Ɗan jim dai tana kallon shi sai kawai ta shigo motar ba tare da ta rufe ƙofan ba. Kallon ƙofan yayi ya ce, "Shut the door mana, akwai sanyi." Bata yi musu ba ta ja ƙofan ta rufe dan ita kanta wani sanyi ta ji yana shiganta tun daga ƙafafunta. Tana kulle ƙofan kawai ya danna lock ya tada mota. Da wani irin sauri ta kalle shi, kafin ma ta ce wani abu ai yayi reverse da motar ya danna uban horn aka buɗe gate ɗin kawai ya fice da ita. Kallon shi ta yi da sauri tana ƙoƙarin buɗe motar ta kasa. Cikin fushi ta ce, "Ina za ka kai ni?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Inda zan je na yi getting rid of all abubuwan da ya shiga kanki da yasa kike ji. You can talk to me anyhow." Wani irin faɗuwa gabanta ya shiga yi amma ta daure ta ce, "Ka mayar da ni gida, wallahi in ba haka ba sai na faɗa masa Ammi da Dad." Ba tare da ya kalle ta ba, murya can ƙasa, hankalin shi na kan uban sharara gudun da yake yi akan titi, ya ce, "Yes, you can tell them mijinki, ki gaya musu duk abin da mijinki ya yi ko? Eh, ki gaya musu the way I romantic you, duk dai ki haɗa ki gaya musu. Duk komai ki haɗa ki gaya musu. Shine ladabi da biyayyan da aka ce ki mun ko?" Wani kalan faɗuwa gabanta yake yi Ya sa ta ma kasa ƙara yin magana, don tana buɗe baki fashewa za ta yi da kuka saboda yadda ya bala'in ba ta tsoro. Idanun shi sun yi bala'in ja kamar wanda ya yi kuka. Ya yi tafiyan kusan 1 hour da ita, sannan ya kawo wani gida a nan cikin wani Rosewood House da ya yi bala'in haɗuwa. Yana kashe motan wani bature ya fito yana murmushi. Hakan ya sa ya kashe motan ya fito shi ma yana murmushin. Rungume juna suka yi, sannan suka saki juna. Ya bashi key ya ce, "Let me be on my way." Murmushi Asad ya mai ya wuce, ya ce ya shiga motar shi ya bar wajen. Ƙarasawa side ɗin da Asad ya yi, ya buɗe motar yana kallon ta yadda ta yi zuru-zuru, fuskar shi ba alamun wasa, ya ce, "Come out." Miƙe mai kafaɗa ta yi ta ce, "Ba zan fito ba, ni ka mai da ni gida wallahi in ba haka ba." Wani irin shiru ta yi ganin ya wani ɗauko ya kawo fuskar shi saitin nata yana kallon ta, ya ce, "In ba haka ba me zaki yi? The only thing da zaki iya yi da ni is just to enjoy this. Kin ci ko my anaconda a nan? Dan na ji dan har mahaifinki dan har mahaifarki take taɓowa, small girl with the smallest pussy. Ban ga abin da zai hana ni maganin rashin kunyan da kika mun ba." Hawayen da take riƙewa ne kawai ya sako mata, sharaf sharaf kake ganin hawaye. Ɗan murmushi yayi ya ce, "No, I thought kin daina kuka fa. Why are you doing it now? Hold those tears, 'cause yanzun nan zaki fara yin mai dalili. Oya, come here." Make mai kafaɗa ta ce, "Ni ba za ni ba, kawai ka mai da ni gida." Ai gani kawai ta ya ja kafan nata ya taho kawai ya ɗauke ta. Tana ihu ya mai da ƙofar motar ya rufe, ya yi cikin gidan da ita. Ga gidan ne kaɗai a wajen, sai kuma dokuna da ke ɓangaren su can bayan gidan kuma. Buɗe gidan yayi da key ɗin ya shiga da ita ciki, duk tana ihu. Falon duhu ba haske sosai da yake irin thick curtains ne a wajen, amma yana iya ganin ta, tana ganin shi. Sauke ta yi a nan ya juya yana rufe ƙofan da key. Fashewa ta yi da kuka sosai, ta tsaya a gefen shi tana bubbuga ƙafa, ta ce, "Wallahi ka buɗe ƙofar nan fita zan yi ni na koma gida." Mai da key ɗin ya yi aljihunsa, sannan ya wani fisgo ta yana yaye hijab ɗinta ya manna ta a bango, ya wani cafko bobs ɗinta ta saman riga ya matse da ƙarfi da ya sa sai da ta yi ƙara. "Ya Asad, zafi fa." A hankali ya wani ƙara matse ta a bango, ya kai hannun shi ta bayan rigan zip ɗinta ya ja ya yi ƙasa. Nishi yake yi fast fast, ya ce, "I have missed you, baby." Matsa bayanta ta yi a jikin bango ta hana shi ja mata zip ɗin, ta ce, "Wallahi ba za ka mun komai ba, na gaya maka ka rabu da ni." Cikin wani kalan murya ya ce, "Idan ban ci ki yau ba, I am sure zan iya mutuwa. The last time we had sex tun fa a Nigeria." Ban yi ƙoƙari ba, ya yi maganan trying to grab her lips. Kawai da kanta ta yi, ko ina na jikinta rawa yake yi. "I don't love you, ka daina taɓa ni," ta yi maganan tana kawar da hannun shi. Ganin tana ɓata mai lokaci kamar zai mutu yake ji, yasa kawai ya wani kalan juyi da ita ta facing bango, ya manna ta a bangon da kyau, ko motsi ta kasa yi. Ya ja riganta sama, ya sa hannun shi ya matsar da pant ɗinta gefe. Jikin shi wani irin mahaukacin ɓari yake yi. Za ka ɗauka ya kai irin one year bai yi sex ɗin nan ba ne. Zip ɗin wandon shi ya ja ƙasa, ya ja wandon shi ƙasa, ya ciro very thick hard dick ɗin shi. Ya taho ya wani soka mata shi yana ƙoƙarin shiga da ƙyar. Wani wawan ihu ta yi jin zafi da har ta koma ta haɗiye ta fashe da kuka. Ta ce, "Ya Asad, na ji, na ji, to ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba, don Allah ka daina, da zafi wallahi sosai." Cikin wani kalan murya yana turawa ya ce, "It's because your hole is way too tight and super sweet da ah ah zan mutu. I have missed you, baby." Yayi maganan yana jawo ta wajen da ƙarfi da ƙara shiga jikinta. Wani kalan ƙanƙame ta yayi ya kai fuskan shi saitin nata. Murya can ƙasa ya kira sunanta. Du'a. A hankali ta buɗe idanunta da suka ƙanƙance ta kalle shi. Shi ma ya buɗe yana kallon ta. Murya can ƙasa ya ce, "I love you, Du'a Muhammad." Kada ku manta masu sauraro, ku dinga danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Daula TV. A nan zan dakata da karanta muku wannan littafin. Mu haɗu a episode 38. Taku Muhibbat, na gode.